اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كيف الحمد لله, mun gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah da ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Majmu'u Qasa'idi Maulidin Nabawi, wanda Maulanmu Gausul Waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim Inyass ya tattara. Muna cikin ƙasida ta huɗu, ita ce Tahni'atul Rabi'i bi Midhatin Shafi'i, ita ce Ahlan Bisharil Maulidi Zakkarana bil Mahtadi Asalil Usuli Sayyidi Habibuna al-Mubajjal, inda mun kwana a baiti na 11. Yau za mu tashi baiti na 12. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد وواجد وموجد مخول. أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل عابد للحق ما يجلي. أهلا به إذ جاءنا منا بدفع ما لنا، منا بدفع ما لنا من معدل قد سعنا، بل كل شيء مشكل. يا ربنا صل على نور الإله مؤتلى، والإله مؤتلى من قسه الحق على في المحكم المنزل. صلى على من عمر لم يدره والصور من نوره والصور مدعو له من العلي. صلى على من سجدت لنوره إذ بصرت أملاك رب أحكمت آياته في الأزل. صلى على الاثنين، على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي. صلى على البشير هنا النذير بقدره الكبير والتولي مؤملي. صلى على محمود محمد ذي الجود ومنبع الشهود وعين سر ينجلي. صلى على من أزم مولده حقا هرم مس الجحيم مضطرم بفضل رب مجزل. صلى على من حضر مولده مهما ذكر يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسل. وكل من جاد بشيء، وكل من جاد بشيء، وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لغير حي فإنه كمن ولي.
وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي خير مكان لخير هي فإنه كمن ولي. يا ربنا فاغفر لنا ولتعف عنا وقنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل، ولتهدنا واهد بنا ونجنا وربنا تعطنا الفهوم ولتعطنا الفهوم واكشف لنا الغيوم بجاه خير مرسلين. وصليا يا ربنا على الرسول هبنا وصحبه ومن دنا وكل قفو أمثل، واكشف لبرهام الحجاب، واكشف لبرهام الحجاب، ونجه من العقاب وما له من الصعب الكامل المكمل.
حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa: Ahlan bihi min majidin mumajjadin wa hamidin muhammadin wa wajidin wa mujidin mukhawwali. Ahlan bihi, lale marhabun da Annabi Muhammadu, min majidin, wanda ya zo daga Ubangiji mai yawan girma, mai mafi ɗaukakar girma, ko kuma shi ɗin ya kasance ma'abocin girma da ɗaukaka. Mumajjadin, shi ɗin abin girmamawa ne a wajen dukkanin halittar Allah baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa hamidin, kuma shi ne mafi tsayuwa da godiyar Allah, godiya ta haƙiƙa. Muhammadin, shi ne annabi abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah. Wa wajidin, shi ne wanda ya samu dukkanin alkhairi, ya tattaro dukkanin alkhairin fadar Allah da halar Allah baki ɗaya, wanda kowa da kashi ya samu. Wa mujidin, kuma shi ne mai samarwa na dukkanin abin samarwa na alkhairi da albarka. Mukhawwali, wanda shi Allah ya ba kuma shi ne yake bayarwa, sallallahu alaihi wasallam. Innama ana qasimun wallahu mu'ti. Ahlan bihi min abidin, ahlan, lale, bihi, da shugaba Annabi sallallahu min abidin, wanda ya kasance shine mafi tsayuwa da bautar Allah, mujahidin, kuma sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsayuwa a cikin ɗaukar kalmar Allah, wa shahidin, kuma shine mafi shaida a cikin haƙƙin Allah da bayi, qatilu kulli abidin, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam shine mai wato yaƙar dukkanin wani kangararre, lil haqqi, amma sabida Allah, mahamayan jali, duk lokacin da gaskiya ta bayyana. To in gaskiya ta bayyana ya kasance an samu waɗanda ba za su ba, to Annabi sallam shine mai yaƙi. Ahlan bihi, lale marhabin da bayyana shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iz ja'ana, a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A gani ko, yayin da Annabi ya zo mana, da me ya zo mana? Iz ja'ana minna bidab'i malana, ya zo mana zuwa gare mu bidab'i malana min mu'udalin, domin ya tunkuɗe duk abin da yake tattare da mu, min mu'udalin, na daga abubuwa masu wahala da tsanani da damuwa, qad sa'ana, da muka munana. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo ne domin me? Domin ya tafiyar da dukkanin wa'annan, domin ya kare mu daga dukkanin wannan. Bal, bari dai, kulli shay'in mushkili, manzon Allah ya zo ya kare mu daga dukkanin wani abu mai rikici, mai wahalarwa. Dukkanin wata fitina Karama da babba. To shugaba Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine mai kariya, shine kuma yake kare mu a bisa wannan. Ya rabbana salli ala, ya Ubangijinmu muna roƙonka kai salati ala nuril ilahi, a bisa hasken nan na Ubangiji shine Annabi Muhammadu. Al-mu'tala, abin ɗaukakawa, shine hasken manzon Allah. Man khassahu al, wanda Ubangiji yake ɓance shi, wanda Ubangijin ala shine maɗaukaki, bil muhkamil munazzali, da littafi yake ɓanci manzon Allah da littafi abin hukuntawa, abin bayyanarwa, kuma abin saukarwa ga bayi. Ubangiji ala ya ɗaukaka. Salli ala man Umaru, Allah kai salati a bisa wannan wanda Sayyidina Umar lam yadrihi, wanda bai san shi ba. Wasuwaru min nurihi, kaga dukkanin halitta Allah baki ɗaya min nurihi sun kasance da kasken annabi ne. Dukkanin rayukan halitta da halitta baki ɗaya da kurankurman body ɗinsu, to duka min nurihi, daga annabi ne, da kasken manzon Allah ne. Wasuwaru, kaga surorin Alqur'ani kuma madhul lahu, yabo ne tsantsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ali, daga Ubangiji maɗaukaki. Salli ala man sajadat, Allah kai salati ga wanda aka yi mai sujjada, au salli ala man sajadat amlaku, Allah kai salati ga wanda amlaku mala'iku sajada suka yi sujjada linurihi, ga haskensa, iz basurat, a yayin da suka ga wannan hasken. Rabbin Ubangiji ukimad ya tabbatar da ayatuhu, ayoyin manzon Allah da suwofinsa da mu'jizinsa, fil azali, tun fil azal. Salla alal isnaini, Allah kai salati ga ma'abocin biyu. Ramzatu kulli isnaini, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam shine ishara ta dukkanin abu guda biyu. Wasiruhu fi isnaini, kuma sirrin manzon Allah yana gudana ne a cikin biyu. Wa zaka sirrin azali, to wannan kuma sirri ne wato na fil azal, na tun farko, tun farin fari, tun farin fari. Salla alal bashiri, Allah kai salati ga annabi wanda yake mai bishara, hina, a yayin da ya zo wa mutane, bayan ya zo wa mutane da bushara, a tan naziri. To Allah kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine mai gargaɗi ga duk wanda bai ba Allah ba. Bi qadrihil kabiri, Allah kai salatin da gwargwadon girman annabi wanda yake mai girma. Wal tu'dili mu'ammali, Allah albarka wannan salatin, Allah ka ba mu dukkanin mu'ammali, abubuwan burin a cikin Allah da annabi Muhammadu. Salli ala Mahmudi, Allah kai salati ga shugaba abin yabo Muhammadin Ziljudi, wanda shine sallallahu alaihi wasallam abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah, Ziljudi ma'abocin baiwa, wa man ba'i shuhudi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabubbugar dukkanin shuhudin zatin Ubangiji, kuma dukkanin wanda zai sadu da Allah da shi zai gani. Wa aini sirrin yanjali, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine ainihin haƙiƙanin sirrin Ubangiji yanjali, kuma mabayyani wanda yake bayyana da'iman. Salli ala man azam, Allah kai salati ga wanda ya girmama mauluduhu, haihuwan manzon Allah, haƙƙan da gaske. To duk mutumin da ya girmama Maulidin Manzon Allah haƙƙan da gaske, horin masa jahimi mutsari, Allah ya haramta masa jahimin wuta ta taɓa namansa, mutsari wanda wutan nan take wato take ci. Bi fadli rabbi mujzili, wannan Allah yayi ne da fallar Ubangiji mai ma'abocin baiwa da yawan yawan falala. Allah kai salati ala mamman azam mauliduhu, a bisa wanda ya girmama maulidin annabi haƙƙan hurin, ka girmama maulidin annabi kuma matuƙar girmamawa da gaske, to hurin masa jahimi. In dai kai haka, To wuta ba ta ci naman ka ba, wuta ne ci ba ta ci naman ka ba. Abin da ake so ake nema, duk lokacin da kuka zo wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kana so ka shiga cikin wannan falala, to sai ka girmama kanka, sai ka san inda kake, sai ka sama wa kanka lafiya. Maliku bin Anas yake cewa dukkanin ma rafa'a sautuhu inda sautihi kama rafa ma rafa'a sautuhu inda hadisihi kama rafa'a sautuhu inda sautihi. Duk wanda ya zo ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka sautinsa a birbishin maganan nan da ake ta manzon Allah. Duk wanda ya zo ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka sautinsa akan sautin manzon Allah, ma'ana akan sautin nan da ake faɗa na ambatan manzon Allah. To Maliku ya ce ma rafa'a sautuhu inda hadisi kamar rafa'a sautuhu inda sauti. Duk mutumin da ya ɗaga sautinsa akan sautin hadisin manzon Allah ko a inda ake ambatan manzon Allah, to kamar mutum ya ɗaga sautinsa ne ga shi ga Annabi Muhammadu. To wannan halaka ce. To duk lokacin da ka zo wajen maulidin Annabi, ka zo inda ake ambatan Annabi, ka zo inda ake karanta siran manzon Allah, ka zo inda ake karanta hadisin manzon Allah, ka zo inda ake wa'azi ana faɗin Annabi ya ce, ka zo inda ake caza zukata cikin faɗan bayanin Annabi, to abin da ake so ka nutsu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ka kaddara Annabi yana gaban ka, ka kaddara kana gaban shugaba Annabi Muhammadu, to kar a samu rashin ladabi, ka nutsu. To in dai kai haka, to shine zaka shiga cikin wannan sallah alaman man azam maulidu haqqan hurim massa jahimin muttari, wuta ba za ta cika ba, bi fadli rabbin mujzili, sabida fallar Ubangiji ma'abocin baiwa, mafi gwababan baiwa a gabayinsa. Sallah alaman man hadara, Allah kai salati ga dukkanin wanda ya halarci mauliduhu, bigiran da ake karanta maulidin Annabi Muhammadu. Mahama zikir, matuƙa an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kai salati ga wannan bawa, ya kuna misla man sabar, albarkacin gwababan ladan da zai kasance ga dukkanin wanda ya kasance ya halarci maulidin Annabi, ya kuna misla man sabar, Allah ka riskar da shi da wa'annan bayin naka masu girma waɗanda su ne suka kasance ma'abota haƙuri, biyaumi badrin, a ranar Badar, almursali, abin aikawa. Duk wanda ya halarci maulidin manzon Allah, to Allah ka bashi lada irin ladan mutanen Badar. Allah zaka iya. Allah kai mana. Shehu ya ce magana mai kyau, wa kullu man jada bi shay li maulidil mukhtar ay karamatan li khairi hayy fa innahu kaman wali. Wa kullu man jada bi shay'in, dukkanin wanda yayi baiwa da wani abu, li maulidil mukhtar ay, sabida girmamawa da farin cikin maulidin Annabi Muhammadu, ya ce karamatan li khairi hayy, sabida girmamawa da mafi alherin dangi, mafi alherin rayayyu Annabi Muhammadu, fa innahu kaman wali. Wallahi shi wannan wanda yayi baiwa yayi kyauta a cikin maulidin Annabi, to ya kasance kamar waliyi ne. A'a, fa innahu haqqan wali, shi din ya kasance waliyi ne tabbatacce a fadar Allah. Ka zo ka tara ana maulidi, ka ba da alewa, ko ka ba da ₦100, ko ka ba da fiye wata, ko ka ba da lemo, to fa innahu kaman wali, kai tabbataccen wali ne a fadar Allah. Saboda me? Ka yi baiwa a cikin maulidin Annabi, ka girmama sha'anin manzan Allah, ka girmama janibin manzan Allah. Ya rabbana, ya Ubangiji na, ya Ubangijinmu, faghfir lana, kai mana gafara, gafarta mana, amin. Allah kai wa shi gafara, kai wa shi masoya shi gafara, Allah kai mana gafara. Wal ta'afu anna, kuma kai afuwa gare mu. Waqfina, ka kiyaye mu, ka tsare mu. Wata taqabbal sa'ayana, Allah muna roƙonka karɓi wannan aiki namu. Allah ka karɓi aikin shi, mu ma Allah ka karɓi aikin mu. Bijaya hazal akmali, albarkar wannan annabi wanda shine mafi cika, albarkar wannan annabi shine wanda mafi cika. Allah ya yi wa shi, mu ma Allah ya mana. Shehu ya ci gaba da cewa wal tahdina wahdi bina.
Wa najjina wa raqqina wa naslana wa ahlana wa sahbana wa man wali. Wal tahdina, Allah ka shiryar da mu. Wahadi bina, bayan ka shiryar da mu kuma a shirya da mu. Mu ka shiryar da mu, kuma bayan ka shiryar da mu, mu mu kasance alamar shirya, duk wanda ya raɓe mu ya samu shirya. Wa najjina, ka tseratar da mu. Wa raƙina, ka hauhawar da mu zuwa halararka, ka kare mu. Wa naslana, a shiryar taka da za ka yi gare mu, da shiryarwar da za a yi da mu ga bayi, da tsare mun da za ka yi, da kare mun da za ka yi, da tsame mun da za ka yi. To Allah ya haɗa wannan da naslana, ‘'ya'yanmu, wa ahlana, da iyalanmu, wa sahabana, da sahabbanmu, wa man wali, da duk wanda ya jibinci lamarinmu, duk wanda ya so mu, Allah ka kare shi, ka taimake shi. Allah ya yi wa shi, Allah ya mana albarka annabi. Wal takfi anna al kulafa, wal takfi anna, ya Ubangiji ka isar gare mu al kulafa, dukkanin nauye-nauye da wahalhalu. Walil gina, ya Ubangiji ka ba mu wadata zahira da baɗina, hissan wa ma'anan. Ka raba mu da talauci, ka ba mu wadata ƙwarai. Wal tuhafa, kuma ka yi mana gagarumin baiwarka da kyautaka wadda ba ta da farko ballantana ƙarshe. Wa nayyiran suhafa, kuma ya Ubangiji muna roƙonka albarka annabi sallallahu alaihi wasallam a haskaka takaddunmu da za mu karɓa yau mashtidadil wajali, ranar da yake rana ce mafi mai tsananin wahala da fargaba da rikici da razani. To Allah ka haskaka takaddunmu, takaddunmu su haske. Allah ya mana saboda manzon Allah. Warzuq lana al-uluma, Allah ka azurta mu da ilmai zahiri da baɗini, ka azurta mu da ilman da ake karantawa, ka azurta mu da ilman da ba a karantawa, ka ba mu ilimi ladunni, ka ba mu ilimi Muhammadi Ahmadi, ka ba mu ilimi ilahi saboda sirrin annabi Muhammadu. Wal tuqinal fuhuma, abin da yayi mana wahala kenan yake wahalar da mu, fahimta ba, to ya Ubangiji ka ba mu fahimta saboda manzon Allah, ka riskar da mu fahimta saboda sirrin annabi. Wa shiblana guyuma, kuma dukkanin bakin ciki Allah ka yaye mana, ko kuma dukkanin abubuwa da suke rufaffu Allah ka yaye mana, ka buɗe mana. Bijaye khairu mursali, saboda albarkan mafi alherin ababen aikowa shine annabi Muhammad. Wa salliyan ya rabbana, Allah kai salati, ya Ubangiji kai salati ala rasuli hibbina, a bisa manzo sallallahu alaihi wasallam wanda shine masoyinmu, wa sahbihi, Allah ka hada da sahabbansa, wa mandana, da dukkanin waɗanda suka kusanci manzon Allah, wa kullu qafwin amsali, da dukkanin waɗanda suka bibi tafarkin manzon Allah amsali, waɗanda suka yi mafifita. Wa shibli barhama hijab, ya Ubangiji ka ɗauke wa barhama dukkanin hijaboba. Allah ya ɗauke wa Shehu, Allah ya ɗauke wa Ammaru dukkanin hijaboba. Allah ya ɗauke mana dukkanin hijabi, hijabin zalunci, hijabin nafsu, hijabin hawa, hijabin shedan, hijabin son duniya, hijabin son zuciya, hijabin son duniya, hijabin son mata, hijabin son ƴaƴa, hijabin son kuɗi, hijabin girman kai. To Allah albarka annabi, Allah ya ɗauke mana, a cika zuciyarmu da manzon Allah. Wa najjihi min al-iqab, Allah ka tsarka ka ɗauke barhama, Allah ka tseratar da barhama daga dukkanin wata uquba da wahala. Allah ya tseratar da shi, kuma Allah ya tseratar da mu. Wa ma lahu min as-sahab bil kamil al-mukammali, kuma wannan Allah abin da zaka yi mai, ka cire mai hijabai, ka tseratar da shi daga dukkanin wani bakin ciki da uquba ta zahiri da ta baɗini, har waɗanda suka kasance sahabbansa da almajiransa da masoyansa, Allah ka ɗauke musu hijabi. Kuma Allah ka tseratar da su daga dukkanin wata iqaba. Allah ya yi wa Shehu, Allah ya mana bil kamilil mukammali, Allah ka yi wa Shehu, ka yi mana wannan saboda cikakke wanda shine mafi cikawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma inna nas'aluka bika wa bi hadratin nubuwati wal wilayati an tusalliya wa tusallima wa tukarima wa tumajjida wa tusharrifa wa tubashshira ala sayyidina Muhammadin, ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa an takfiya anna gamma dunya wa azabil akhirati. Allah, muna roƙonka sabida halarar nan ta annabta, sabida halarar nan ta wilaya, kai salati da aminci ga shugaba Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka girmama, ka ƙara ɗaukakawa, ka ƙara girmamawa, ka ƙara bushara a bisa shugabanmu kuma majibincin lamarinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da iyalan gidansa da sahabbansa da matayensa da dangoginsa. Wa an tafiya anna gammar duniya wa azabil akhirah. Allah ka isan mana dukkanin baƙin cikin duniya da azabar lahira. Eh, Allah ka yi mana wannan. Wa tarzuquna sa'adatu dunya wal akhirati, kuma Allah ka azurta mu da dukkanin wato arziki da dacewa ta duniya da ta lahira. Wa tarzuquna ilman nafi'a, kuma Allah ka yi mana arziki ilimi mai amfani, albarka Annabi. Wal qalbal khashi'a, da kuma zuciya wadda take mai khushu'i da Allah da tsoron Allah da raurawa a cikin Allah. Wa zuriyatan salihatan tayyibatan, kuma Allah ka yi mana arzikin zuri'a saliha wadda take tayyiba, al mubarakati, abayyi wa albarka. Wa tanfa'una wa tanfa'a bina jami'a ma khalaqta wa tughnina bika amman siwaka. Allah ka amfanar da mu, ka amfanar da halitta da mu da a bisa dukkanin abubuwan da ka halatta, kuma ka kiyaye mu, ka ba mu wadata ga dukkanin wanda ba kai ba. Wa hab lana ridakal akbar, ka ba mu yarda ka wadda take ita ce mafi girma. Wa ridan nabiyyikal agar, kuma ka ba mu yarda annabin ka mafi haske, wanda shine annabin ka mafi haske. Wa ridal ashiyahi, da kuma yardar shehunanmu. Wa ridal walidaini, da yardar iyayenmu. Wa an tubari lana, kuma kai albarka gare mu, wa fina, kuma a cikin mu. Ya man azharal jamil wa sataral qabih, ya wanda yake bayyanar da mai kyau kuma yake sitirta mummuna. Wa lam yu'akhiz bil jarirati wa lam yahtikis sitra. Wa ya azimal afwi wa ya hasanat tajawuz wa ya wasi al maghfirati wa ya basit al yadaini bir rahmati, ya sami a kulla najwa wa ya muntaha kulla shakwa wa ya karima safi wa ya azimal manni wa ya muqilal afarati wa ya mubdi'a bin ni'ami qabla istihqaqiha. Ya rabbi wa ya sayyidi wa ya maulaya wa ya gayata ragbati, as'aluka alla tushawwiha khilqati bi bala'id dunya wala bi azabil akhirati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima sabaqa nasir ولا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wassalam.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ba mu ganewa.
آمين.
Kenan.